Shikenan? Kowa ya sa mic ɗinsa? Eh? Ku ɗan samu wuri mana ko? Ku ɗan samu guri? Malam, ɗan je ta can. Yawa, ku zauna. Da Allah kar wani ya yi magana da Allah. Kun san yau Juma'a ne, kuma dan yi fassarar huɗubar mu ta yau ne. Wanda idan na gama kamar da aka saba sai a yi sallah ko? Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadisi kitabullah, wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa sharral umuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamu alaikum yan uwa musulmi. Dukkan godiya ta tabbata ma Allah madaukakin sarki. Tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taken huɗuban mu na yau shine yadda da kaddara. Masha Allahu kana, ma lam yasha lam yakun. Duk wani abun da kaga ya kasance, sai da Allah ya yarda tukunna ya kasance. Idan Allah bai yarda ba, ba zai kasance ba. Da Allah ya so, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan gadansa yana barci, duk da kashe masa maƙiyansa. Amma duk da haka aka ce tashi, aka ce masa wa harridil mu'minina alal qital, aka ce tashi ya yaƙi. Saboda hakan nan ba wani abun da zai kasance face sai abun da Allah ya so, sai dai ku sani akwai jarrabawa. Abubuwan da muke faɗa na jarrabawa, kar mu ɗauka za su zama kaman tarihi wadda ya wuce ko labarin mutanen da wadda ya wuce, ba haka ba ne. Mu zama cikin yaƙini cewa lallai fa za su same mu, kuma in sun same mu dole mu yadda da ƙaddara, mu yadda haka hanyar take, haka tafiyar take. Hanya ce wacce take cike da ramuka da kwazazzabo da macijai da kunamu, wadda in ba namiji ba, ba wadda zai iya bin hanya. An gane wannan? Saboda hakan nan da farko ina ba ku haƙuri, kuma na ji daɗi da haƙurin da kuka yi. Ku ƙara haƙuri akan haƙuri. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Aka ce manzo Allah ka yi haƙuri. Haƙurin nan kuma da ka yi shi don Allah ne, ba don wani ba. Saboda haka nan ina ba ku haƙuri. Wannan raba ku da ni da aka yi, ku ɗauka jarrabawa ce, kuma Allah ya sa kun ci jarrabawa. Kamar yadda na ce, dole mu imani da ƙaddara. Ƙaddara akwai wadda take da kyau ga mutum, akwai wadda kuma in ya lura ta sai ga kaman ba ta da kyau, amma cikin ta ka samu akwai hikima. Haka ne? Ƙaddaran da Allah ya wa mutum mai kyau, za ka samu akwai sababi, akwai sanadi. To, wanda ya yi sababi ko sanadin tabbatan wani abin da Allah ya ƙaddara, to akan gode masa. Hakanan wanda ya yi sanadin wata ƙaddara da aka ƙaddara wa mutum mummuna, ya zama shine sababin tabbatan wannan ƙaddara, za a zarge shi. Bari in ba ku misali na ƙaddara wadda take da kyau, wadda idan tabbatan ta yasa muke godiya. Misali, yanzu Allah ya ƙaddara hanyar shiryanmu Hanyar samun rahamanmu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To kaga akan wannan dole mu gode masa. Haka ne? Allah ya kaddara za mu shirya, Allah ya kaddara zai mana rahama, amma waye sanadi, waye sababi? Manzon Allah. Haka ne? To yanzu sai mu ɗauka cewa halin da ƙasarmu take ciki yanzu na rashin akwai, na rashin tsaro, to idan muka ji bincika muka gano wanda ya zama sababi, to dole mu zarge shi. Misali yanzu wani sai ya harbe ka da bindiga, ba don Allah ya nufa ya kaddara ba, wannan bindiga ba za ta same ka ba. To amma shi da ya zama sanadin ta same ka, sababi, sai a bar shi ya tafi? A ce a shikenan, ai dama Allah ya kaddara wane dai mutu ran kaza kuma sanadiyan bindiga ne, don haka je ka. Za a bar shi? Sai an kamo shi, sai an hukunta shi. Kun gane wannan? Saboda haka nan waɗanda suka yi sanadin aka raba ku da ni ina karantar da ku, dole mu zarge su. Ko gane ba ne? Kuma dole ku yi addu'a. Yanzu ba tsinuwa, ba zagi. Kawai yanzu misali, bari mu fara da iyalaina. ‘Ya'yana sai suka ce, ya Allah, wanda ya raba mu da babanmu, wanda yake ɗaukan ɗawainiyarmu da yardan Allah, wanda ya raba mu da shi, ya Allah raba shi da nasa ‘ya'yan. Idan sun yi haka sun yi zalunci? Matana na aure suka ce, wanda ya zama sanadiyan raba mu da mijinmu, Allah shi ma raba shi da matansa. Sun yi zalunci? Ku almajirai na da nake karantar da ku, miliyoyin mutane ciki da waje, sai suka ɗaga hannu suka ce, ya Allah, wanda ya raba mu da malaminmu da yake karantar da mu ya tsinke wannan karantarwa, Allah kai ma raba shi da abin da yake so a duniya. Don Allah ku saurara, kun yi zalunci? Ba ku yi zalunci ba? To haka al'amarin yake. Duk wanda ya zama sanadiyan ka sha wahala ko ka rabu da wani abun da kake so, za ka yi masa mummunan addu'a. Me Allah ya ce annabi, me Allah ya faɗa game da Annabi Musa? Ya ce, rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala fil hayatid dunya li rabbana li yudillu an sabilik. Sai ce rabbana dimis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Annabi Musa ya ce, ya Allah, ka bai mu fir'auna mulki da ƙawa na duniya da dukiya, suna tabbatar da mutane sanadiyan wannan mulki da ka ba su, da dukiya da ka ba su, da komai da kai musu, suna batarwa. Ya ce, ya Allah, ka shafe dukiyarsu, ka tsananta musu, ba za su yi imani ba sai sun ga azaba mai menene. Kun ga wannan annabin Allah ne addu'a. Me yasa yi wannan addu'a? Saboda Fir'auna ya zama sanadiyan cutar da shi, sai sa yi wannan addu'a. Haka ne? Saboda hakan nan wannan tarihi sai nuna cewa duk wanda aka cutar da shi yana da daman yayi addu'a. Yayin addu'a kuma bai yi zalunci ba. Kun gane wannan ko ba ku gane ba? Saboda haka nan, amma wajen addu'an kai kuma kada ka wuce iyaka, ka je kana tsinuwa, kana zagi, kana la'ana. A'a, kai addu'a ta adalci, Allah ya ji. An gane wannan? So wannan abun da ya faru, ku sani kamar wata drama ne. Akwai actors ɗin suna nan mun san su, akwai directors ɗin mun san su. Ko ba ku gane ba ne? Duka mun san su. Akwai kuma menene? Producers, duk suna nan mun san su. An gane wannan? Waɗanda suka fito suke ta wannan acting ba su suka shirya fim ɗin ba. Mu mun shirya wanda suka shirya fim ɗin, mun san su. Su waɗannan kawai acting aka ba su. Amma akwai lokaci da za mu zo a yi filla-filla. Amma dai abin da nake tuna muku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadiri, ba ma neman taimakon Shehu Usman Dan Fodiyo. Kai, manzon Allah ma ba ma neman taimakonsa in mun shiga musiba. Haka ne? To ku saurara ku ji, ku saurara ku ji. A wannan gwagwarmaya da aka yi ta, Bayan muka dubi da ƙaddaran Allah, abinda Allah ya ƙaddara shi yake kasancewa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Haka ne, mun yi imani da wannan aya. To shin wannan gwagwarmaya da aka yan kwanakin nan, wa ya ci nasara ne? Don abin da ya sa na tada wannan issue ko ne wannan magana tambaya, saboda na ga waɗansunku sun rame sosai, sun yi baƙi, wadda kuma na san damuwa ne, ba sa cin abinci ya kwanta musu, saboda wai suna ganin ina tsare. To nan ina son ƙarfafa musu gwiwa ne, sai sa na yawan tambaya na ce, shin wa ci nasara ne? Wallahi mu muka ci nasara. Kun san dalili? Idan mai yaƙi ya yaƙe ka akan wata matsala, me yasa ya yaƙe ka ne? Don ka bar wannan abu. Haka ne? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Don ka batta, don ka bar tauhidi, don ka bar aqida. Ya yaƙe ka kuma ya zanto baka bari ba, ya ci nasara? Ya yaƙe ka ne don ka bari, baka kuma bari ba, wa ya ci nasara? Wallahi mu muka ci nasara. Albishirin da dan muku shine, a yan yau ina kwana 40 ba ɗaya a kurkuku, 40 ba ɗaya a kurkuku. Daga wancan lokaci zuwa yanzu, zuwa yau da aka sako ni, wallahi da'a wannan ta samu ɗaukakar da ba ta samu ba shekara 30 da ya wuce. Wa ya ci nasara? Mu. To me abun bakin cikin? Ku karanta kissan Ashabul Ukhdud na yaron nan da ake ce masa Daniyala. Rayuwarsa ya bayar ga baki ɗaya fa don a fahimci tauhidi. Sarkin garin ya nemi ya kashe shi. An je kwale-kwale bai amfani ba, kwale-kwalen ya kife da wanda suka je su ƙoƙarin kashe shi. An hau dutse da shi, dutsen ya yi girgiza, fadawan da suka je su turo shi su suka mutu. Ƙarshe sarkin garin ya nemi ya kashe shi ya rasa. Ya ce masa, kana so in gaya maka yadda kashe ne? Ya ce eh. Ka tara dukkan mutanen alƙaryanka, duk mutanen garin ka tara su da rana, mata da maza, ga kibiya ka ɗauka, ka ce da sunan ubangijin wannan yaro ka harbe ni. Haka kuma aka yi, aka tara mata da maza. Sarkin gari ya ɗauki kibiya ya saka, ya ce da sunan ubangijin wannan yaro, kibiyar nan ta kashe yaron nan. Cap, ya kibiya ta sami yaro a goshi, ya yi haka sai jini ya dinga zuba. Yana mutuwa dukkan mutanen gari suka ce, oh, ashe kai ba Allah ba ne, kai ba abun bauta ba ne, to duk mun yi imani bi rabbil gulami. Suka ce sun yi imani da ubangijin yaro. Kaga yaron ya yi sacrifice ɗin rayuwarsa don a fahimci tauhidi. An gane ko ba gane ba ne? Yanzu yaron da aka kashe shi, da sarkin garin da mutane suka watse masa, da shi har bayan mutuwarsa ana bin karantarwarsa, wa ci nasara? Kai, Malam Jafar da ya rasu yanzu, shin wanda suka kashe shi ne suka ci nasara ko shi ya ci nasara? Wala shi ya ci nasara. Albani da aka kashe shi, Allah ya ji kansa, wanda suka kashe su suka ci nasara ko shi ya ci nasara? Shi. Imam Ahmad da ya ba da kansa aka dake shi, aka ɗaure shi, ga har yanzu da awansa muna bi, wa ci nasara? Imamu Malik da aka yi masa duka har hannunsa ya targaɗe, da shi da Abu Jafar Mansur, wa ci nasara? Imamu Malik. To wallahi ina tabbatar muku mu muka ci nasara. Kuma wannan da'awan yanzu ne ma da ita tauhidi. Shin ya kamata ku sani, duk wanda zai da'awa ɗayan abubuwa huɗu sai sun same shi. In ba su same shi ba, akwai sauransa a filin da'awa. Na ɗaya, kora a gari. Duk annabawan Allah sai da kore su a gari yawancinsu. Nabi Musa an kore shi, wajen koransa ne ma Fir'auna ya bi shi je lume menene a ruwa. Annabi Nuhu kun sani, wajen koransa ne ma aka sa yi jirgin ruwa. Ko gane ta jiri me aka ce? Haka ne? Annabi Musa, ai Annabi Isa, shi kan kullun cikin yawo ma yake, ya je na a kore shi, ya je na a kore shi. Haka ne?
Su Annabi Nuhu duka in ka bi, shi kansa manzon Allah ba kore shi ba? To duk wanda yake da'awa ba kore shi a gari ba da sauransa. Akwai wani kuma yana da'awan abinda da a yi masa ɗauri kurkuku, gidan yari. Annabi Yusuf bai je gidan kurkuku ba? Kai, Annabi Musa sai da Fir'auna ya masa kurari, kurari ma ya ce, la'initta kansa ilahan gairi la'aj'alannaka minal masjunin, minal masjun. Ya ce in ka riki wani abun bauta ba ni ba, zan saka gidan kurkuku. Shi barazana ma ya masa. To mu tun da mun samu mun je ba barazana ba, alhamdulillah. Shi ba mu Annabi Musa barazana aka masa, amma mu ba an kai mu. Ko gane ba ne? Don haka nan in ka ga baka je kurkuku ba da sauranka. Na uku, idan ba a kashe ka ba a kai akan da'awa da sauranka, ba ga su Albani ba, ba ga su Jafar ba, ga su Abu Sa'id, ga su nan, in na ce da irga muku ga sunan akan da'awan mai kenan, kan jaddada addini aka kashe su da yawa. To menene na hudun wadan ba yau mutum ba, menene shi? Wa zai gaya mana? Sharri, kazafi.
Dalilin saboda suna faɗa da kafirci da zalunci da kuma kira ga bauta ma Allah shi kadai ba tare da an hada shi da wani ba.
Ba shi ba ne ko? To ko da ku ban gari wane ne kuma? Shine a sa ma takunkumi na hana duk wani alheri ya kai gare ka. Duk wani alheri a toshe kofan kar ya kai gare ka. Ai in ka ji uwar bari zaka dawo, zaka ba da haƙuri, zaka yi nadama. To waɗannan abubuwa dukansu kun san sun samu manzon Allah. Ƙila kai mamaki ta yaya? To na hijira kan dai a fili yake, haka ne? Yawa, kurkuku fa an sa shi. A ina ka saka shi? A'a, shabu Makka aka kai su wurin aka killace, ba saye ba sayarwa a wurinsu, ba da aura ba da su aura ba, kurkuku ne. Na ɗayan da ban faɗa muku ba shine duka maimakon takunkumi, duka. In kana da'awa ka ga ba a dake ka ba da sauranka. Nabi Nuhu an dake shi, ko ba ku sani ba ne? An dake shi. Annabi Yusuf an dake shi lokacin da yan wasu suka tura shi a rijiya, ko ba haka ba ne? Shi kansa manzo Allah an dake shi. A ina? A Taif. Duka, jiba. To kaga manzo Allah an sa masa takunkumi, an sa shi a kurkuku a sha'ab Makka, haka ne? An kore shi, haka ne? An dake shi. To sai saura mutuwa. Malaman tarihi sun tabbatar da cewa namar da bai hudiya ta bashi da guba shi ya zama sanadiyar mutuwar manzon Allah. Ka kenan maza da dukkan wani abubuwa hudun su menene an hada masa su, sun cika. Sai sa gwargwadon imaninka gwargwadon jarrabawanka. Al'anbiya'u ashaddu bala'an thumma al'amsalu fal'amsalu. To da ku kuna tsammani ne kawai mu zo mu ce an jarrabi Annabi Musa ya wuce, an jarrabi Annabi Nuhu shikenan ya wuce, an jarrabi Annabi Isa ya wuce, an jarrabi shikenan kawai. Mu ba da taba mu ba, ƙarya muke yi, sai an taba mu. To dan wannan tabawan har ka gagara cin abinci? A'a, ni ina cin abinci, har ma na ci wani abincin da ya bata mun ciki, na yi kusan sati guda ina gudawa. So ba wani abu ba ne wani a ciki. Amma abin da ake nema gwagwarmayan in an yi ta shine cin nasara. Me cin nasara? Aƙidan da kake kai ba a kau da kai akan ta ba. Amma in aka kau da kai ka batta, an ci nasara a kanka. Haka ne ko ba haka ba ne? Tayi. So da kan nan dole mu yarda da kaddara, sharrihi wa khairihi. Dole mu yarda da kaddara. Abin da ya same mu kaddara ne, kaddara ce. Allah ya kaddara, amma akwai sanadiyan tabbatan wannan kaddara. Wanda suka yi sanadiyya dole mu zarge su, Kamar da na gaya muku a farkon magana, na ce wanda ya sanadiyan tabbatan kaddara ta alheri za a yabe shi, wanda ya sanadiyan tabbatan kaddara ta sharri za a yabe shi. Sai za ake kashe, za a zarge shi, sai za ake kashe wanda ya kisan kai, wanda ya zina a masa haddi. A zinan da ya yi ai bai ba sai da Allah ya kaddara, haka ne? Wanda ya kazafi a masa haddi, wanda ya sha giya a masa haddi, dole ne, amma akwai kaddara, haka ne? Wanda ya biya maka Makka, ka je kai aikin haji, da Allah bai kaddara ba za ka je Makka ba, amma waye sanadi? Shi wanda ya biya maka, kaga dole ka gode masa. Da haka abubuwa ne suke tafiya guda biyu a jere, da alheri da sharri, da godiya da zargi. Ta baka nan idan kun yi zargi ba ku yi laifi ba. Kuma wannan daburburi da kuka ga a dinga yi akai a kawo, akai akai a kawo, akai a kawo, da yawan ku ba san inda aka fuskanta ba. Balal insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira, kuma wala yunabbi'uka mithlu khabir. Sai yasa nace muku duk yawanci, musamman wanda suke kusa da ni, in za ku yi abubuwa ku riƙa yin shawara. Akwai abubuwan da da yawa na sani ku ba ku sani ba. Wannan kes akwai hannaye da yawa, akwai hannaye da yawa. Wancan rasul jarima ya yi umarni ma oga kwata-kwata, oga kwata-kwata shi ma yi umarni, wadda aka musu su ma su yi umarni. Kila ku ba ku san wannan ba, ko ku sani ba, mu muka sani. To kai tashi hankali bai taso ba, tunda baka san wannan garin ba, sai ka je ka fada ma innocent people wanda ba su ci ba su sha ba. Kana zargin wanda kaga mutum da yana rataye da zomo, to ba shi ya kashe zomon ba, aro aka ba shi. Ko gane ba ne? To da ku yi haƙuri. Ku tuna idi da aka yi, an so a yi rikici a wurin, an so ku tada hankali saboda malamin ku baya nan, amma ku kwantar da hankalinku. Na ji daɗi ba ku buɗe ƙofa ba, kuma ban karantar da ku haka ba. Haka ne ko ba haka ba ne? An yi idi successfully, lafiya kalau, masu addu'a sun yi addu'a. Haka ne ko ba haka ba ne? An ci nasara ko ba ci ba? Da yanzu ƙofar ta buɗu, an zo an yi ta kashe-kashe, an samu dama. Wani ya zo wai a kurkuku, ya zo mun ziyara, na ce malam don Allah na zo ne in baka haƙuri, don Allah ka kwantar da hankalinka, kar ka bari a yi wani rigima. Na ce masa kai, in ba don haƙurin da na yi ba, da ba zan zo wannan kurkukun ba. Da kuma Allah kaɗai ya san rayukan da za a rasa a garin nan. To ni sau da yawa barin ɗan muku wani bayani don ku da fahimta. Da yawa abin da yasa nake ɗan tare ku cewa ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kun sani wallahi tallahi abin da nake tsoro shine bayana. Bayana nake ji. Kun san bayan? A fara rigimar bayan na mutu a zo ana kashe mutane bila adadin da sunana. Wallahi wannan shi nake jin tsoro. Yanzu ga Muhammadu Yusuf ya mutu, a har yanzu ana kashe mutane menene da sunansa. Har yanzu ana kashe mutane da sunansa. To wannan nake jin tsoro, kada bayan na mutu a zo ana kashe mutane da ba su ji ba su gani ba da sunana. Amma in wani ya taso rigima ta kaure, ba ni na tada ita ba, to na san duk wanda aka kashe ko da da sunana ne, Allah ba zai tambaye ni ba, don ban da hannu aka yi, ban ce a yi ba, ban ingiza ba, ban sa ba. Saboda haka nan kai mai ƙoƙarin taso fitinan, ko ka bari ko ka ci gaba. In ka yi wa kanka nasiha ka bari, alhamdulillah, haka ake so, zaman lafiya. Amma in ka taso, to fitina fa tana bacci. In ta tashi, kwantar da ita ta koma ta kwanta yana da wahala. Ita fitina kamar wuta ne, tun tana ɗan gabanka da ɗan makamashi, in ka bari ta buɗu ta buɗu sai ta cinye muku gari. Sai sa ba a son ta da fitina. Kullum akwai inda aka toshe fitina, ka toshe.
Saboda ba san inda za ta je ba. Sai Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ce ku kiyaye kanku daga tashin fitina. Idan ta taso ta ummu saliha wa taliha, za ta taba wadda ma bai san hawa ba bai san sauka ba, sai an je lahira a rarrabe. Amma a nan duniya sai ta gama da kowa. Sai sa Aisha, Allah ƙara mata yarda, da manzo Allah ya ce akwai waɗansu mutane za su kawo hari maƙaba, sai manzo Allah ya ce to za a kibe ƙasa da su, da na farkon su, na ƙarshen su, da manyan su da yaran su. Sai Aisha ta ce ya Rasulullah, ai a cikin su akwai waɗanda ba su da hannu, akwai wanda kawai 'yan kiɗan ki na jiyo ne, kawai ya ji wani zai je shi ma ya zo, babansa zai je ya je, yayansa zai je ya je, mai gidansa ya je ya je, amma shi bai da wata manufa, bai ma san me ake ciki ba. In ma'atan ne shine ma'anan. Sai manzo Allah ce i dai duk sai an kife su, in an je lahira a rarrabe kowa a kama shi gwargwadon niyyarsa, amma dai in fitina ta zo ko ya ta shafi kowa. Sai sa mai ƙoƙarin ta da fitina ka yi sannu sannu, in ka zama sanadiyyar tashin ta, ba za ta bar iyalanka ba, ba za ta bar danginka ba, ba za ta bar mutanen da kake rayuwa da su ba, har bayan na gaba ma fitinan da ta same su. Sai sa ba gwaninta ba ne, ba jarinta ba ne ta da fitina. Jarumi shi ne wanda idan ya yi fushi sai ya danni zuciyarsa ya haƙuri, in ji manzon Allah. Ya danni zuciyarsa, abinda take so ya yi ya hana ta, to ya zama jarumi. Amma duk mai bin ra'ayinsa, abinda zuciya take so ya yi, wannan ba jarumi ba ne, sunansa fitinanne. Fitinanne mai tada fitina. Sai sa nake ƙara ba ku haƙuri, wannan gwagwarmayar yanzu ba ka fara ta, ku ɗauka a baya ba a yi ba. Wallahi kun ji na ce muku wallahi in za a kai ni kurkuku miliyan sau miliyan, ba dan daina cewan iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu. Allah kai kaɗai muke bauta ma, kai kaɗai muke neman taimakonka, ba ma neman taimakon kowa in mun shiga musiba. Wadda ƙida a cikin jini na take ta shiga, to ku zauna kan haka. Amma a duk haka na sha bayani cewa akwai taimakon da ko wurin wanda ba musulmi ba za ka nema, ko wurin ɗanka za ka nema, ko wurin matanka za ka nema, ko wurin gwamnanka za ka nema, ko wurin ɗan kasuwa ka nema. Wannan ba haramun ba ne. Malam, akwai wata aya da suke kawo shubha a kanta, da Allah yake cewa wa in tazahara alaihi fa inna Allaha huwa maulahu, sai wa Jibrilu wa salihul mu'minin, sai wal mala'ikatu ba da zalika zahir. Allah ya ce wa matan manzon Allah, idan kuka haɗa baki wa manzon Allah kuka ce za ku cutar da shi, to majibincinsa Allah ne, mai taimakonsa Allah ne. Sai ce wa Jibrilu, ko ba ku ji ba? Sai ce mai daidai wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba da zalika zahir. Aka kawo salihan bayi, sahabbai kenan, aka kawo mala'ika Jibrilu, aka kawo dukkan mala'iku, aka kawo ma Allah kansa. To a nan sai ka ce to ai gashi an ambaci mala'ika shi ma zai kawo taimako, an ce mala'iku su ma za su kawo taimako, mala'ika Jibrilu zai kawo taimako, salihan mu'mine ma sahabbai za su kawo taimako in an taɓa manzon Allah, in mata su to yaya kenan? Gashi kuma an ce ba a neman taimakon manzon Allah, an shiga musiba. Ai wannan ma ai musiba ce a haɗe masa baki. Eh, mun ji musiba ce, amma akwai mataki hawa hawa ce. An san kan dama duk wani taimako da wani zai maka a wanda ya halatta ma akwai hannun Allah ciki, haka ne ko babu? Kaga wani ba matsala. Yanzu na ce taimakin da ₦100, sai ka bani ₦100, ka bani ka taimake ni, amma Allah sai da Allah taimake ni ka taimake ni, wannan ba mai ji akan wannan. Saya mun gida sai ka saya mini, saya mun gidan da kai ka taimake ni, amma baka taimake ni ba sai da Allah taimake ni.
Da haka nan babu ja, Allah kan duk wani taimako da ka samu, ko na musiba ko na wasu, akwai hannunsa a ciki. Wannan babu ja. Haka ne? To, akwai taimakon da Allah zai sa hannu, mutum ma zai sa hannu. Shine yake son, shine yake wannan aya din. Da aka ce idan matan manzon Allah suka haɗe masa baki, suka nemi su cutar da shi, aka ce Allah shine majibincinsa, zai taimaka masa. Na Allah kan mun warware, ba matsala. To, mala'ika Jibrilu fa, in aka ce ya zo aiki da ƙarfi, zai yi, ko ba haka ba? Sauran mala'iku in aka ce su aiki da ƙarfi, za su yi, ko ba haka ba ne? Kai, sahabbai ma aka ce su yi aiki da ƙarfi, za su yi. Kaga irin wannan babu shirka a ciki, ba shi muke magana ba. Amma daidai ne yanzu dan tuntsire ce Shehu Sidi manzon Allah, wannan na zama mushriki, saboda ba sa gurin, ba kuma za su iya ba. An gane ko ba gane ba ne? Saboda haka kada malaman bidi'a mushrikai su bata muku aqida, ba shi muke nufi ba. Ba ni aron mashin ɗinka, gashi ka taimake ni. Ba kuma taimako na irin wanda 'yan sanda barayi za shiga gidanka su zo physically da jikinsu, wannan ya halatta, guduma suka kawo. Ko wuta ta kama gidanka, fire service su kawo taimako, wannan ya halatta, ba shi muke magana ba. Taimako da ke ma'anawi, ma'anawi, mutum bai zo da gangan jikinsa ba, baka gan shi ba, ka ce taimaka maka, shine shirka. Yanzu Ibrahim Inyass baya nan, sai in ce na zo faɗuwa, in kira shi. Ko wuta ya kama da wuta, gida ya kama da wuta, sai in kira shi. Ba fa da zo physically ba ne, ya ma mutu. Ko na ce manzo Allah zo ka taimake ni, ba dai zo physically ba ne, ya ma rasu. Ya zo ya kashe mu wutan gidana? Barayin da suka zo gidana ya zo ya kore su? Wa yake wannan? Allah. Amma mutane sun kasa ganewa, sun kasa ganewa, ko kuma sun gane sun ki ganewa. Son zuciya, son zuciya har ya mai da waɗansu mahaukata. Wannan abu a fili ne. Maganan da na faɗa, duk malaman duniya in dai musulmi ne sun yarda da shi. Wanda bai daidaita ba sai dai mushriki kafiri kawai shine bai daidaita ba. Amma duk musulmi ya yarda da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta ma kuma kai kaɗai muke neman taimako na in mun shiga musiba, ba kowa. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah qalilan ma tazakkarun. Wa yake yaye musiba in mutum ya fada? Waye in ka shiga halin kaka na kayi baka ganin sa ya kawo maka agaji? Allah. Ba mai ja akan wannan sai kafiri, ba mai ja. Duk musulmi sun yarda da wannan. Kai, akwai kiristan da ta same ni, ta ce mun, malam, maganan kana da ake ta ja in ja, ta ce wallahi mu kan mu kirista mun san Allah ne mai taimako, ba Annabi Isa ba. Ta ce mu ma na tauhidi na kamar yarda da shi, mun san ka shiga musiba ba mai tsamar da kai sai Allah. Kafiran da sun shiga jirgin ruwa, wa suke kira shi kadai? Wa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din lamma najahum ila al barri idza hum yushrikun. Kafiran da sun shiga kwale-kwale, torokon ruwa, raƙumin ruwa ya taso, kaljibali, kaman dutse haka, sai ce Allah, Allah, Allah ka tsamar da mu. Ba sa kiran dukkan shehunansu, ba sa kiran dukkan waliyansu, ba sa kiran dukkan gumakansu, Allah, Allah, Allah. Sai lokacin da Allah ya tserar da su, to lokacin mai su koma suna bautan waɗannan abubuwan da suka zaɓa ma kansu. To me ka gani kenan? Ashe wannan tauhidin da nake magana a kansa, hatta kafiran da sun yadda da shi. Amma yau aka yi musulmi bai yadda da shi ba ke faɗa a kai, har kake ce an zagi manzon Allah. Aka zage shi? Aka ce me? Wanda ya zo da sallah, sakamakon sa wurinmu shine zagi. Wanda ya zo da azumi, muna yanzu na ina azumi, magana da ake na Ashura, kuma wanda ya zo da azumin zage shi. Wanda ya zo da aikin haji, ban san iya adadin aikin haji da na yi ba, kuma in zage shi? Hankali zai kama wannan? Me yasa kuke sharri? To, ana maganar zagin manzon Allah, aka canja, aka zo aka ce su'ul adabi, su'ul adabi, aka zo aka canja aka ce usulubi.
Usulubi aka zo aka canja, aka ce public disturbance, inciting disturbance, aka zo aka koma contempt of court. To wanne ne za mu je? To wanne ne? To wanne ne? To wanne za mu ji? Sau ku yi haƙuri, haka rayuwar take. In kun ga laifin alkali ta wani gurin, ku ba shi uzuri. Ɗan adam ne, ku ba shi uzuri. Ƙila ba ku san furejan da ya sha ba. La'alla kai ma da kai da wannan kujerar, ƙila kai ma haka da kai. To me ka gani? Ai hayaki fidda na kogo, ba ku kuke faɗa ba? To ku ba da uzuri. Maganar zagi, tsinuwa bai taso ba, ba wannan. Amma mu mun san aƙidan mu, wallahi tallahi, insha Allah da ita za mu mutu. Babu gudu ba ja da baya. Sha'a man sha'a wa aba man aba, sha'a man sha'a wa aba man aba, sha'a man sha'a wa aba man aba. Da so da ƙi haka, da so da ƙi, da so da ƙi, ko ka so ko ka ƙi, wannan ita ce aƙidar mu. To shi kenan, to an ci nasara. Kuma waɗanda suka yi magu-magu mun san su, mun san su. Wanda ya fara kai ni ƙara a tarihin da'awata bayan na dawo daga Madina, billahi allazi la ilaha illa huwa, dan ƙungiya ne. Shi na fara samu a ofishin iya, dan ƙungiya ne. Gidan sarki yan ƙungiya suka kai ni, in ba ku sani ba. Wajen muƙabalan da aka yi ma a gidan sarki, 'yan ƙungiya suka taimaka wajen yinsa, kuma suka haɗe da waɗanda suke yaƙa na 'yan ɗariƙu. DSS ƙungiya suka kai ni, CID ƙungiya suka kai ni, masallaci da akwace na 'yan ƙungiya ne. Da kuma ne yanzu me za ku ce mu? Me za ku ce mu? Ku kuka sani, ni ban sani ba. Ita ƙungiya, ko kana kakin sunna, in ka ce sunna da ka tofar, in baka tare da su sai sun cutar da kai. Ko kakin sunna kake yi, matukan baka ambata sunan ƙungiyarsu, sai sun cutar da kai. Sai aka duk abin da aka yi da hannunsu, in suna so mu sa akan faifai mu baje, dan baje musu. Ba inda ba ɗalibai na. Na san me aka yi a Madina aikin hajjin nan, na san me aka yi a Makka aikin hajjin nan, na san ko me aka yi a Najeriya, na san. A to wai ko kuna tsammani yanzu gayi daga tahowa na, ko gida ban shiga ba, gida na ban shiga ba, ko ban gana da kowa ba, kuna jin ni ba wani information da nake samu? Shikenan na zama kifin rijiya duɗum nake. Ba mu wahayi, amma kuma labarai suna zuwa mini. Role ɗin da kowa yake takawa kai, kun san wani abu? Wallahi zuwa na kurkuku yanzu, na yi makarantar da university biyar da na zauna ban samu wannan ilimin ba sai a ciki. Kun ga na zauna a Bayero University, kun ji ɗaya? Na zauna a Madina University, kun ji biyu? Na zauna a OIC University da ke Nijar, kun ji nawa? Uku. Na zauna a Jos University, kun ji nawa? Hudu. Na zauna a Sudan University Buktanar, kun ji biyar? Wallahi akwai ilimin da ban same shi ba a cikin waɗannan university guda biyar sai a gidan kurkuku. Kuma za ku ji su a hankali. Kuma akwai labarin da na sawwara shi a zuciyana, amma ina kokonto haka yake ko ba haka yake, don ban san gaibu ba. Amma wala a kurkuku aka ban labarin ya tabbata haka yake, ya sa mun yaƙini, ya sa mun tabbaci haka yake. Wanda aka yi abin da shi kuma shi ya gaya mun, ya zana duk abin da nake zato haka yake. Billahi alladhi la ilaha illa huwa. Kai, labarai biyu na samu wadda in ba a kurkuku ba da ban same su ba. Da haka kurkuku makaranta ce. Sai ya sa ma kafin na fito na ce ɗaki na a ajiye mun, zan dawo. Zan dawo. Zan dawo. Zan dawo. Wai Wai gidan kurkuku, wai in za ka tafi, wai ba a ce sai ka dawo, amma ni kan ku ce sai na dawo. A dakata, ka san alherin da na girba a kurkukun? Wallahi zuwa na kurkuku akwai hikiman Allah. Ko ku gano ko ba ku gano ba, ni Allah ya ganar da ni. Akwai hikima. Kuma ilimin da na samu, in ba a can ba, duk duniya ba inda na samu sai a kurkuku. University guda biyar ɗin da na zauna, wallahi ban samu wannan ilimin ba sai a can. Na kwashi ilimi mai yawa, kuma in ba ka je ba, ba za ka samu wannan ilimin ba. Ba za ka same shi a makarantar university ba, ko wani tertiary institution, ko a kasuwa, ko a masallaci, ba za ka taba samunsa ba sai a kurkuku. Wala yunabbi'uka mithlu kabir. In kana neman labari, nemi ga wanda ya sani. To ni wanda ya sani ne. To daga akwai hikima. Duk abin da kaga ya samu bawa, karka yi bakin ciki. Akwai hikima ta Allah a ciki. Walillahi alhikmatul baliga. Allah yana da hikima da ta kai makura wadda ba ta da iyaka. Saboda kan nan ba abun bakin ciki ba ne hankalinka ya tashi, an tsare malam, an tsare ma. Duk wanda aka raba shi da masoyinsa dole da ya ji zafi, ɗabi'a ce ta ɗan adam. Yawa, tunda kuma muna tare da kuka samu alheri karantarwa, to da kuka yanke, waɗansu kuma suna samu. A kurkukun karantarwa na yi, ni nake musulmanci ma na juma'a ne kawai, amma dukkan andar sallar da ake ni nake yi, kuma na buɗe wurin fatawa ana yi, wasu ma sun musulunta a hannuna. To asara ne. Kuma shiga na kurkuku ɗin, wallahi tallahi ban san iya waɗanda suka fita sanadi da ba. Allah ya kaddara ba za su fita ba sai ta hanya na, to sai kwana su su fita. Dole mu bar Allah ya aikinsa. Dole. Hakan nan wannan kar mu ɗauka bakin wani abu ne, wallahi alheri ne wannan abu. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Idan wanda suke suna ganin sharri ne, to wallahi ni alheri ya zama mu. Akalla ko ce maka na yi shekara 30 da suka wuce nake da'a wannan, da'a wannan bata samu karbuwa ba ka cikin kwana 40 ba ɗayan nan. Ai cin nasara ce, ko ba cin nasara ba ne? Yanzu wasu matsalolin ba sai na ɗauki tsawon lokaci ina bayani ba, mutane ma sun samu bayani, sun fahimta. Daga na fara ce malam mun fahimta, ko ku gane ba ne? Kai na kusa da ma waɗanda suke da hannun su ma sun fahimci da'awar. Wanda suke da hannu a kai ni kurkuku, na kusa da su ma sun fahimta. To me shari'a ciki? Haka mu gode ma Allah, ka huce ka sha ruwan sanyi, ka huce ka sha ruwan sanyi. An gane wannan? Wa mai tambaya? To bismillah. Wa alaikum salam. Mun gode ma Allah. Akwai abubuwan da ba don faruwan wannan abu ba, da me ba?
Taɓa tunanin aka yanke mana karantar wannan damu ji abin da muka shiga na farko ke. Na biyu, malam.
Na biyu.
Duba da kadiyar da ta zo aka yi wannan abu.
Kadiyar ta zo aka yi wannan abu.
Wanda aka samu dama da ita.
To ku bari a tada janareto. Amin. Hadiri, to in ya zo ku hau sama, in ya hau ku je sama. To muna fatan Allah ya ba mu ruwa. Haka ne? To yanzu kun sani ruwan nan da aka yi jiya, wallahi akwai anguwannin da a garin Bauchi ba a yi shi ba. Haka ne? Ku dakata. Akwai waɗanda har yanzu ba su yi shuka ba, haka ne? To ku yan dariƙa, ku roƙin ya sai kawo ruwa mana. Ku roƙa mana Tijjani ya kawo ruwa, muna son ruwa. Ku roƙa mana Abdulkadir ya kawo mana ruwa, muna son ruwa. Ku roƙa mana su. Ah, to mun ce musiba ta koma ga Allah, kun ce a an zagi shehunai har ma manzo Allah ma cewa a koma ga Allah shine zagi. To yanzu ku sa mana ruwa. Man fetur da ya tsada, da Allah ku roƙi waɗannan shehunan su saukar da shi. Kowa ya san gaskiya sai dai ya kita. Kowa sai dai ya kita. Allah sauwaka. Malam, ci gaba.
Dan malam, aka duba kadiyan da ya sa aka samu daman wannan abun.
Eh, kadiyar ta sa aka samu dama wannan abu.
Mamaki wanda ya san da'a wannan daga shekara 30 zuwa yanzu.
Wanda ya san wannan da'awa daga shekara 30 zuwa yanzu.
Maka zagin manzon
Wai dangana mu zagin manzon Allah. A wallahi su kansu Fityanul Islam, mu muna ce musu fitiyanul, suna da yaƙinin cewa ban zagi manzon Allah ba. Don in ka tambayi ɗaya daga cikin ka ce, shin duk gwagwarmayar nan da malami wajen shekara 30 tun bai da furfura ya zo ya furfura, shin akan me yake yi ne kam? Wa nake kira nake cewa a yi bautarsa ko a bi shi? Babana? Shugaban ƙungiya na? To wane ne? Ina kira zuwa ga kaina? To wa nake cewa a bi? Manzon Allah? To sun san ƙarya ne. Allah sun san ƙarya ne. Alhaqqu ma shahidat bihi al'ada. Abokan gama sun tabbatar da cewa wallahi malam baka zagi manzon Allah ba. Sharri muka maka. Ni akwai da ya gama da bakinsa. Muna son mu kawar da da'awar ka ce. A kar ku yi mamaki. Lokacin ko kuna da mantuwa, lokacin da aka je gidan Sarkin Bauchi, Allah ya ji kansa, Suleiman Adamu. Akwai ɗan dariƙan da a nan Bauchi ya kira Malam Ya'u, ga Malam Ya'u a cikin masallaci gashi nan. Shi Malam Ya'u ke gaya mini. Ya kira shi gefe. Ya ce, Malam Ya'u, malamin ku mun zo da shi nan gidan sarki muƙabala. Ba akan abun da yake faɗa ba mu sani ba ne. Duk mun karanta mun gani, mun san gaskiya yake. Yana nan daren sa malami yana ma da shi a gidan rediyo. Ya ce ba muna ce malam Idris ƙarya yake ba ne. Ba abun da mai karanta ba mun karanta. Mu kawai mun zo ne kar mu bar ɗan zaki ya girma. To wannan shine. In na tayi salati nawa nake yi? Na manzon Allah. In nake cewa ayi koyi, da wa nake cewa ayi koyi? Kai, a kurkuku nan sai da muka samu saɓani da wani shi kaɗai ne a cikinsu, cikin wododi, akan sutura ne, in baka sani ba. Amma wododinsu da kiristansu da musulminsu duk suna mutunta ni, kowa malam, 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 malam. Amma mutum ɗaya ne musulmi muka samu matsala da shi, kuma akan sutura ne, kan ai koyi da manzon Allah. Har yana kawo hujjan wai Albani ya ce zai yi wani shiga na 'yan ƙwaya don ya je musu wa'azi. Ta ce baka banci Albani ba, in kuma ya faɗa kuskure ne Albani ya yi. Albani ba yana ce ka yi shigansu ba ne. Manzo Allah, duk ɓarnar da manzo Allah ya gyara, ya taɓa yin ta kafin ya gyara ko ya irin wannan shigan? Ce to ai an ce wai in ka je Rum, in suna da wutsiya, kai ma ka sa wutsiya, wai do as a Roman do, wai kai abin da mutane. Na ce wannan maganan banza ce. Na ce wannan ya saba ma mu abin da muke gani. Abubakar Tafawa Balewa, Allah ya ji kansa, Sardauna, Allah ya ji kansu. Lokacin da suke mulki, za su je ƙasashen Turawa, Amerika ko Ingila, za ga da babbar rigarsu da rawaninsu. Amma yau mutum ya shaƙe wuyansa wai dole sai Tura sun yarda shi, ba za su yarda da kai ba, ɗan baki. Ba za su yarda da kai ba. So gaskiyar magana, mu da muke ci ai koyi da manzo Allah ta suturarsa, shigansa, kuma a ce wai mu muka zage shi, wannan ƙarya ne. Kuma da mu tsaya gaban Allah da mu da su. Da mu tsaya. An gane ko ba gane ba ne?
Abu na ƙarshe. Wannan kadiyar ta sa mun gano wanda dama su ne farkon maƙiyanmu, kuma har yanzu suke bibiyan mu.
Yawwa. Kun ji abin da Sani Masa ya faɗa? Ya ce wai wannan kadiyan ta sa mun gano maƙiyanmu, kuma dama su suke bi. Wala ku hau sama, akwai wuri a sama, duk wanda ruwa ya zo ya hau sama. Akwai fi a cike yake? To yanzu tun da shike haka ne, tun da ba wurin fakewa. To wai ba, wai ku saurara ku ji tai. Idan ruwa ya shigo, ku zo masallaci a tsatsaya, in ruwa ya ɗauke sai ku fita. Mun yadda muku ku shigo kawai ku tsaya. An gane? Idan ruwa ya ɗauke sai a fita a samu a yi sallah. Mu koma kadiyam. Abdullahi, me kake cewa? Wa alaikum salam. Wannan kadiyar da ta taso, a irin zato irin naka na ɗan adam.
Ina tabbatarwa Allah yana so ya nuna ƙarfin mulkinsa na practical na iyaka na'budu wa iyaka nasta'in.
Wai Malam Abdullahi ba ya ce wannan abin da ya faru, Allah yana so ya nuna mulkinsa ne da ikonsa, ya tabbatar da iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bauta ma, kuma kai kaɗai muke neman taimako. Wannan haka ne.
Roƙo mutum biyu sun turo don Allah a roƙe ka.
Mutane biyu sun turo cin a roƙe ni.
Ka ɗaga hannu ka roƙa ma al'umma ruwa domin
Allah ka ba mu ruwa. Allah ka ba mu ruwa. Allah mun tuba. Kar ka kama mu da laifin da wawaye suke yi a cikinmu na roƙon wani wadda ba kai ba. Ya Allah, ba mai ba da ruwa sai kai, ba mai ba da abinci sai kai, ba mai azurtawa sai kai, ba mai talautawa sai kai, ba mai kashewa sai kai, ba mai rayawa sai kai, ba mai azurtawa sai kai, ba mai saukar da ruwa sai kai, ba mai ba da abinci sai kai. Allah mun tuba, ka ba mu ruwa. Kuma insha Allah da mu samu ruwa bi iznillah. Kun san mutanen Fir'auna, lokacin da Annabi Musa ya zo musu tauhidi, sai suka ɗauki shi'umcin suka ce don Musa da mutanensa sun ƙi yadda da ababen da su suke bauta ma ne. Aka tura musu kwaɗi, aka tura musu ƙwarƙwata, aka tura musu fari, aka tura musu ruwan jini, aka tura musu menene? Rashin ruwa, eh? Sinin fari. Amma sai da suka koma wajen Musa suka ce ka roƙa mana Ubangijinka, la'in kashaftar annal azaba rijis laluminan laka. Sai alƙawari ma suka yi da Allah ya yi musu azaba kuma suka koma ga shirkarsa. Wallahi mu yi alƙawari cewa ba za mu roƙi kowa ba sai Allah. Mun samu Allah, mun rasa Allah, wallahi Allah zai ba mu ruwa. Wallahi Allah zai ba mu ruwa. Allah yana fushi bawansa ya shiga fitina ya ki komawa gare shi, ya koma zuwa ga wani. Allah yana fushi haka. Wallahi ya kamata mutanen Najeriya mu sani mun fusata Allah, roƙon waɗansu da muke wadda ba Allah ba. Wallahi ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ba mai saukar da ruwa sai Allah, ba mai kawo talauci sai Allah. Kun ga musibar da ke samu mu na talauci, tsadar rayuwar nan, wallahi mu koma ga Allah mu ga abun mamaki. Kowa ya yarda ya koma ga Allah, wallahi sai فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Da Allah ya ce ku nemi gafaran Ubangiji ku ta bakin Annabi Nuhu, ya ce in kun yi haka zai saukar muku da ruwa mai yawa, midrara, ruwa mai yawa, zai ba ku aihuwa, zaman lafiya, abinci. Ƙarshe sai Allah ya ce, ko Annabi Nuhu ya ce, malakum la tarjuna lillahi wa qara, don me ba kwa neman nutsuwa wurin Allah ku koma gare shi sai wajen wasu? Don me yasa? Wata rana an yi fari, ranar Juma'a irin rana ta yau, a zamanin manzon Allah. Wani balaraben ƙauye, ba an ce ana huɗu ba, ba a magana ba, a'a ana magana, amma tsakanin kai da mai huɗu ba. Wannan balarabe sai ya miƙe cikin jama'a ya ce, ya Rasulallah, dabbobi na mutuwa, shuka na mutuwa, ba ruwa, ka roƙa mana Allah. Manzo Allah sai ya daga hannu, Allah ka ba mu ruwa, Allah ka ba da ruwa. Kafin ya saukar da hannunsa ruwa ya cika. Sai gashi wani sati wannan balaraben the same, wannan balarabe ce, ya Rasulullah, manzo Allah cikin huɗu ba ya sake miƙa, ya ce, ya manzon Allah, ka roƙa mana Allah, gini na rushewa, tsire ruwa na tafiya da su, roƙa mana Allah, ruwa yayi yawa a rage. Manzo Allah ya sake cewa, ya Allah, ayi da ruwan wajen duwatsu, itatu, a kai shi jeji, ya isa haka. To shin balaraben ƙauyen nan waye ce manzo Allah ya roƙa? Allah. Bai ce manzon Allah kai mana ruwa ba, bai ce manzo Allah kamar ya ce ka roƙa mana Allah, kuma manzo Allah din Allah ya roƙa. To mu yanzu mu ce ba za mu roƙa Allah ba, sai mu ce Halilu ba mu ruwa. Wai Halilu? Who is Halilu? Mutanen mu na ƙauye, Halilu ba mu ruwa, wai Halilu ne? Shirka ne kace Halilu ya ba mu ruwa. Shirka ne kace dan Amina ya ba da ruwa. Dan Amina baya ba da ruwa, Allah ne kawai ke ba da ruwa. An fahimci wannan? A gurguje, ci gaba.
Malam, wani ƙarin nasara.
Ƙarin nasara.
Duk da cewar baka nan.
Duk da cewa bana nan.
Wannan majalisi da mimbarin ka a raye yake.
Wannan majalisi da mun a raye yake.
Hatta littafi da tafsiri.
Hatta littafi yana ci gaba.
To wannan ma ba ƙaramin kona.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kuma akwai malamai da yawa ciki da waje wadda wasu su zan iya ambatansu, wadda ba su ji sunansu ba sai min haƙuri, ni ɗan adam ne. Murtala Asada, Allah saka masa da alheri. Akwai wani malami ya ce masa Abdulhamid, a wani gari yake ne kane wajen Sokoto ne koyi ne, ya yi ƙoƙari, Allah saka masa alheri. Irin Sheikh Adam Abdallah, Allah saka masa alheri. Su Asadus Sunnah, duk an gaya mu ƙoƙarin da suka yi. Alkanawi, Sheikh Kakisu, Barisa Isiyaka, Barisa Isiyaka, Al'ilmu zinatul fata, su Bello Yabo, Malam Tijani Gurum, shi kan ma ya je guri na kurkurar da ya je DC din bai ba shi dama ba, amma wala ya sake koma har mun gana da shi. Allah saka masa da alheri. Sheikh Musa Lukuwa, Allah saka masa alheri. Ibrahim Disina, Ibrahim Disina, Ibrahim Disina, Malam na Turayen wane ne? Malam Lawan Turayem, Allah ya saka masa. Abul Buhari wa Muslim, shi kama gashi na Abul Buhari wa Muslim. Eh, shi kama gashi nan. Allah ya biya ka, Allah ya biya ka. Eh, Dauda a wannan kai sarki ne, Dauda Zahiri, Allah ya saka masa alheri. Ana Tofi Ghana da Idris Fofana, Abu Nabil da sauransu, wa gairuhum wa gairuhum wa etc etc etc. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka. Eh, Malam Nazir ne ba na Jos, Allah ya saka masa. Malam Mama ne shi, ai wannan garkuwa ne, Allah ya saka masa. Abubakar Malami, Allah ya saka masa. Mahmud Shira, a shi ma Allah ya saka masa. Afakallah, gashi nan ma Afakallah, eh, Afakallah. Eh, Dr. Waziri, Allah saka masa. Yau na Gombe ɗin nan, Albanin Gombe, Allah ya biya shi, Allah ya biya shi. A tashawi, a tashawi, a tashawi, Allah ya biya su, Allah ya biya su. Mun gode, mun gode. Malam Ali mai Hausa TV, mai Rigasa TV, a wannan kan ai hidimci, Allah ba shi aljanna, Allah ba mai Rigasa TV, Allah ya biya shi. Barisa Isiyaka, wani ayi mun ambace shi, Allah saka masa. Da sauran waɗanda Muhammad Hamman Misau, Allah ya biya masa. Dr. Husaini, Allah ya biya shi. Malam Ibrahim Kaduna, Malam Muhammad Kaduna, Allah ya biya su. Kaga wani abin da suka yi, wallahi ba sun yi danni ba ne, don tauhidi, don kare aƙida. Wallahi kada ka yadda don ƙungiya da ƙungiyanci ɗan uwanka mai kira zuwa ga sunna ya faɗa irin wani yanayi, kuma sanadiyyar sunnan ne, sanadiyyar aƙidan ne, wai ka juya masa baya don baya ambata sunan ƙungiyanka. Wallahi baka yi daidai ba, ka tuba zuwa ga Allah. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Allah ya ce manzon Allah ba mu aiko ka ba face zuwa ga musulmin duniya gabaki ɗaya, da mace da namiji, yaro babba, baki da fari, balare ba balare ba, duka. Ba an aiki manzo Allah zuwa ga wata ƙungiya specifically ba ne. Manzo Allah ba dan ƙungiya ba ne. Kun gane wannan? Manzo Allah na kowa ne, sai yasa da'awarsa ta zama ta kowa, sai yasa mu ma da'awar mu ta kowa ne. Me sunanka? Musulmi. Me addininka? Musulunci. Khalas, kuɗin balarabe ya kare. Ba wani abu, ba wani abu. Wallahi mu duk inda aka taba Ahlus sunna, ko yana da ƙungiya ko bai da ƙungiya, wallahi muna tare da shi. Mun san abin da ya haɗa mu ya fi ƙungiyar tasa. Me ya haɗa mu? Aƙida. Me ya haɗa mu? Sunna. Me ya haɗa mu? Tauhidi. Ƙungiyar ka kaji to. Saboda haka nan abin da ya haɗa mu ya fi abin da ya raba mu. An gane wannan? Ta mutum ɗaya biyu sai mu sallah. Da ku yi kwanan farin ciki? To ai ina ganin za su yi kwanan farin ciki shine irin su Sara, su Juwairiya, wanda kuka suka dinga yi. Wallahi mata, ina ganin mata sun fi ku kuka. Kai ɗazun da ma asibiti nan a kotu akwai wata hajiya yadda take ƙoƙarin kuka, tana malam ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Na ce mata hajiya na yi, ka yi haƙuri malam, na ce mata hajiya na yi. Saboda haka nan mata sun fi shiga halin kaka na kayi da kama ne. To muna musu addu'a, Allah ya musu albarka, Allah ya sa mu da mu da su cikin aljanna, Allah ya saka musu, musamman sallan idi. Wallahi an gaya mu mata sun yi ta addu'a, sun yi ta addu'a, Allah ya saka musu alheri. Ai na ga an gaya mu an cika. To ai ni ko bidiyon ban gani ba, to ko nuna mun bidiyon sallan idin. To amma mu ma mun yi namu idin fa a cikin kurkuku ba, mu ma mun yi, wallahi mun yi. An ci shanu ko? Ai Abdullahi, to mala a gurguje godiyan da ake yi. Alhamdulillahi, mun gode ma Allah. A to da Allah dole mu'mini ya da kaddara. Yawa a yau ɗin nan kasan mutane nawa suka mutu, Kuma mu Allah ya bar mu da rayuwar mu, sai mu gode ma Allah. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Da mu iya karanta wannan aya: wa ma lana alla natawakkal ala Allah wa qad hadana subulana. Dan me yasa ba za mu gode ma Allah ba? Ya shiryar da mu hanya ta tauhidi, hanya ta aqida, kuma wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Ai dole mu gode ma Allah, godiyar da bata da iyaka. Haka mu gode ma Allah. Yawwa, gwagwarmaya za a ci gaba non stop, non stop, ba tsayawa. Yawwa.
Wato malam, mun sha izgili a wajen.
Kun sha izgili? A'a, a'a, sai ka karanta musu abin da Annabi Nuhu: in taskharu minna fa inna naskharu. Duba, kullama marra alaihim mala'un min qaumi sakhiru minhu. Me ya ce? Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskarun. Idan fa sawfa ta'lamuna man yati azabu yukhzi. Idan kun mana izgili, ka ce musu mu ma akwai radda da mu yi muku, ba shikenan ba ne? Ai jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha. In kuma da izgili, akwai radda mu rama. Muna gidan aljanna muna ce la ga can, la ga wani can, la ga wani can, la ga wani can. Muna shan esin mu, ga mu da matan mu a gidan aljanna, ga huri ini din mu. To kuma kuna ciki, ba huri ini ba ne kawai. Allah ya taimako. Haka an maka izgili kar ka damu, kaji, ba abun damuwa ba ne. An yi wa manzon Allah, an yi wa annabawa, an yi wa manzanni, ba annabin da zai zo. Ka gane kai da Allah ya magana inda yake cewa ba wa annabin da zai zo sai an masa izgili, sai ce atawa sauvi bal hum qaumun tagun. Duk wani annabi ya zo sai an masa izgili. In ma ba a maka izgili ba, to baka shiga cikakken mai karantarwa ba. Haka nan ka yi haƙuri da izgili. Izgili sunna ce ta mujrimai, ka gane? Sunna ce, hanya ce ta mujrimai. Izgili ba za su bari ba. Aka yi wa sabon manzon Allah izgili, har Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Izgili kafirci ne. Duk wanda ya izgili wa mai addini ya kafirta. Haka nan kar ka samu damuwa akai. An gane wannan? Allah ya saka. Can baya, can baya akwai mai tambaya ɗaya biyu. Wa alaikum salam malam.
Muna so an jima za mu gabatar da baitoci na lale marhaban.
To ba laifi, wayan an jima da a gabatar da baitoti na menene lale marhaban. To ai ka bari za mu yi karatu yau tsakanin magariba da isha'i. Daga ai na ce maka ai ba hutu. Hutunmu sai mun ga mun ta da kai a gidan aljanna. Ko gane ba ne? Ka bari da dare da mu insha Allah. Kusan yanzu ƙarfe 2 ta wuce, to ku yi haƙuri da mu yi sallah. Dan ɗan yi huɗu ba a gurguje da larabci, sai mu yi sallah kawai, in ya so da daddare mu koma. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Ma'asharal muslimin, ma'asharal ahibba, i'lamu anna al-ibtila'a sunnatun min sunanil anbiya. Al-ibtila' sunanun min sunanil anbiya. La budda innal mu'mina sayubtala, sayubtala fi malihi wa damihi wa ahlihi wa jami'i mumtalakatihi. Al-anbiya'u ashaddu bala'an thumma al-amsalu fil amsalu. La budda min al-ibtila. Al-umam as-sabiqa qad ibtulu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'a mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Al-ibtila wajib ala al-mu'min, wal mu'min yubtala biqadri imanihi. Al-mu'min يبتلى بقدر إيمانه. الابتلاء كثيرا ما يأتي إلا بالخير، إما ليقوي إيمانك وإما يكون عبرة لك في بقية حياتك. إذن المؤمن إذا ابتلي لا يحزن، لا يحزن ولا يغضب ولا يقلق. الأمم السابقة ابتلوا بالمصائب. أم حسبتم أن تتركوا ولما يأتكم مثل الذين، أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. إذن الابتلاء سنة أيها الإخوة، الابتلاء سنة. لا تقلق ولا تغضب بالابتلاء، وعليك أن تصبر، واصبر وما صبرك إلا بالله. الصبر واجب، الصبر واجب، الصبر واجب على المؤمن. لا بد أن نرضى بالابتلاء وبالقضاء والقدر، هذا واجب. أقول قولي هذا وأستغفر الله. معاشر الإخوة، لا نزال نقول إياك نعبد وإياك نستعين، أي لا نعبد إلا الله وحده، ولا نسأل ولا نستغيث عند المصائب إلا بالله. إذ تستغيثون ربكم فاستغاث لكم أني معكم. الاستغاثة لله وبالله. إياك نعبد وإياك نستعين. أنت خالقنا وأنت رازقنا وأنت إلهنا وأنت معبودنا، لا نتوكل إلا عليك ولا نسأل إلا أنت ولا نستغيث إلا بك. هذه عقيدتنا، نحيا بها وسنموت عليها، شاء من شاء وأبى من أبى. اللهم أعزنا بعزة الإسلام. اللهم أعزنا بعزة الإسلام. وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم من أرادنا بشر فرد شره عليه. ومن أرادنا بمكر فرد مكره عليه. ومن أرادنا بدسيسة فرد دسيسته عليه. واجعل تدميره في تدبيره يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. وأذل الشرك والمشركين. ودمر أعداء الدين. وانصر عبادك الصالحين. وانصر عبادك المتقين. أقيموا الصلاة يرحمكم.